Wannan dan uwa yana tambaya, dan Allah, a cikin Alƙur'ani mai girma, wai wace sura ce tafi kowace sura sauƙi a cikin Alƙur'ani mai girma? Uwa, barka dai, muna godiya da addu'a. Allah ya samu dace, Allah ya ƙara mana ilimi. To, a cikin Alƙur'ani mai girma, surar da tafi kowace sura sauƙi, to ita ce surar da aka fi yawan maimaita ta, surar da ta samu adadi mai yawa na karantawa. Kawai shi ke ita ce surar tafi kowace sauƙi. Kuma ba lalle ya zama surar da tafi min sauƙi wajen hadda ta zama ita ce surar da tafi maka sauƙi kai a wajen hadda ba, saboda irin maimaitawa da na yi wa gurin da irin karanta shi da na yi, ƙila kai ba irin shi kai ba. Kuma ba lalle surar da ta maka sauƙin haddace ya zama ita za ta yi ma wancan ko ta yi ma wancan ko ta yi ma wancan ba. Ma'ana dai, amma dai abin da aka sani shine duk inda aka fi yawan karanta shi a Qur'ani, to wannan gurin yakan zama ya fi ko ina daɗin bi da daɗin karantawa. Duk da a Qur'ani an samu wasu gurare da za ka samu suna da wahala hadda gaskiya, saboda a duk inda yake da mutashabihat, inda aka fi yawan maimaita abu ɗaya, to wannan gurin yana zama mai wahala sosai. Da ka faɗi kalmar sai ka rasa wadda zaka ɗora gaba. Misali kamar irin su Ar-Rahman, in ka ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, sai ka rasa to wace zaka ɗora. Misali in dai ba an buga shi an haddace da kyau ba, misali irin su kamar Suratul Mursalati, su kamar irin a ce wailun yawma izil lil mukazzibina, to sai ka rasa wanda zaka ɗora gaba saboda an maimaita su da yawa a gurin. Irin kamar cikin irin wannan surar, abin nan, suratul Qamari, ita ma zaka samu tana da wahala gaskiya, saboda wannan maimaita abin da aka yi ta guri ɗaya. Wala qad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min mudakkir. To wannan maimaitawa da aka yi ta yi sai kaga ta za ta yi wahala. To amma a ka'ida dai, duk inda aka fi yawan karanta shi, to nan ne yake sauƙi gurin haddacewa. Ko da an ce waje kaza iya da wahala sosai, to da zaran ka samu lokaci ka masa bi, ka masa bi da gaske, zaka ji kawai shi ma yayi biyayya. Ka gane, duk inda aka ce yana da wahala, to in mutum ya samu ya ta karanta shi, ta karrara shi, to wannan gun zai zama mai sauƙi sosai ƙwarai da gaske. Dama duk inda yake da wahala, in aka zo biya allo ko biya a shafi ko a takarda, to karantawar da ake mishi ba iri ɗaya ce da sauran gurare gaba ɗaya ba. Misali in ka zo duk inda ka san yana da wahala sosai, ka tsaya ka masa bi na musamman, ka shirya shi, ka sa shi a gaba sosai, to wannan zai saka insha Allah da zaran ka kewayo zaka ji lafiya lau yana ta tafiya. Yanzu a misali da a ce mutum zai iya, a ce wani dalili zai iya faruwa, misali a ce mutum ya shekara 1, 2 zuwa 3, misali a ce bai karanta Qur'ani ba, bai karanta Fatiha ba, to zaka samu zai iya manta gurare da yawa, amma zai wahala kaga ya manta suratul Fatiha, zai wahala ya manta alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan zai faru ne saboda yawaita karanta ta da yake yi da yawanta jinta da yake yi. A ƙa'ida kuma duk abin da ka fiye yawan sauraron shi zaka haddace shi, duk abin da ka fiye yawan kallon shi da ido zaka haddace shi, duk abin da kuma ka fiye yawan faɗan shi da baki shi ma zaka haddace shi. To abin da ake haɗawa gurin yin karatun allo kenan, sai mutum ya rubuta, gashi ya rubuta yana kallon shi, gashi kuma yana faɗa kunnen sai yana ji, kuma yana kalla idon shi yana kallo. To za ka ga irin wannan haddar da aka yi ta a haka, an yi ta an ta maimaitawa kuma sosai, adadi mai yawa, ya ɗauki carbi, in ya maimaita sau ɗaya sai ya ja carbi, da haka da haka har ya adadin carbi da yawa. To wannan haddar da aka mata wannan biyayyar, zaka samu ba a mance ta da garaje. Saboda haka a taƙaice dai shine inda yafi ko ina sauƙi shine inda aka fiye yawan wato maimaita shi da yawan karrara shi kenan. Haka za mu iya cewa kila Fatiha ce, kila kuma irin su qul huwallahu ne, saboda da zaran mutum yawanci a sallah zaka ji kana yawan karanta su. To wannan zai saka zaka ji shi da sauƙi sosai ƙwarai da gaske. Allah ya samu dace, Allah kuma ya ba mu albarkacin Qur'ani. Wallahu ta'ala alamu. Allah ya saka wa malamu da iyamu da alkhairi, Allah ya biya bukatun mu, ya biya bukatun masoyan mu albarkacin Qur'ani. Allah ya samu gama lafiya. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.